Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
A cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi amfanin function a C++. Function yana da amfani da yawa. Daga cikin amfanin function akwai code reusability. Code reusability shi ne sake amfani da code. Idan muka je hash include iostream, sai muka ce using namespace int main. So yanzu a cikin wannan bidiyon ina son koya muku yadda function yake taimakawa wajen sake amfani da code a C++. Yanzu misali idan ka yi haka, in ka ce 5 factorial, yana nufin 5 times 4 times 3 times 2 times 1 ne. Ma'anan 5 factorial kenan a C++. Amma idan kana neman combination, idan ka ce n combination r, misali sai aka baka n ɗinka a matsayin 5 combination misali 2, shi kuma formulansa zai zama n, bari in yi amfani da permutation, bari mu ce nan permutation ne, p ne haka, 5 permutation p zai zama n factorial divide by, a bracket sai ka sa n minus r factorial. Haka formulansa yake. So ma'ana wannan shine kawai a baka misali a ce haruffofi yanda ake aiki da shi a cikin rayuwa, a baka let's say A, B, C, D, E sun kai biyar ko A, sai a ce to kana ɗaukan guda biyu, ana so ka haɗa combination guda nawa za a samu kana ɗaukan bibbiyu a tare. In ka ɗauka A B, shi wannan BA daban, AC daban, CA daban, haka haka dai ana so a kalli combination ire-iren su in kana ɗaukan bibbiyu, ma'anan wannan 2 ɗin kenan. Harufofin guda biyar ne, su ne ga sunan su biyar a nan. Kana ɗaukan guda bibbiyu, ƙwalli nawa irin wannan zaka iya haɗawa? Misali in password ne, guda nawa zaka iya haɗawa da wannan at a time? So wannan shine formulan sa. To amma dai ba case ɗin ba shine wannan. Ina so in koya muku code reusability ne, yadda ake sake amfani da code a C++. Ta yaya za mu yi haka? Idan ka zo yanzu nan, bari mu haɗa function. Bari mu ce function ɗinmu yana da return type. Return type ɗinsa shine integer. Bari mu ce int fact, ko kuma bari in ce permutation. Bari mu bar shi a fact ɗin dai sunan function ɗinmu, kuma zai karɓi parameter. Parameter shine menene za a sarrafa, me muke so a sarrafa. So abin da muke so a sarrafa shine bari mu sa int n, number mu n ne. So idan muna so a sarrafa n a nan, kawai za mu zo mu yi amfani da for loop ne. Misali a ce nan zan iya ce int f equal to 1, sai in ce for loop for int I equal to n, I greater than 0, comma, sorry, semicolon. I ya fara daga n, duk girman number in 10 ne a ɗauko 10, sai ya zama I greater than 0. Duk rikici dai I ya zama ya fi 0 girma. So sai mu ce I minus minus, ana rage I a kowane iteration. A cikin for loop ɗin sai in ce f equal to f times times I. So wannan ne zai ke lissafin factorial ɗin. F ɗinka a nan 1 ne, times I ɗinka a nan in 10 ne 10 ne. Sai nan ya kun ga nan ya riƙe 10 kenan. Aka dawo karo na biyu, kun iya for loop, zai ragu, nan zai tashi daga 10 zai dawo 9, sai ya sake times da 9, haka zai ta yana ƙara girman number. So nan ya lissafa mana factorial ne. A cikin function ɗinka a nan sai ka ce return f. Computer ya dawo da f. F ɗinka shine wannan abun final in an gama lissafi. So yanzu a nan bari mu zo mu kalla wani abu. Yanzu a nan mu zo mu gwada ce cout fact, sunan function ɗinmu kenan ko? Sai mu gwada sa masa 6, mu kalla me zai kawo. Idan kai compiling wannan program ɗin, ka ce misali a ce function advantage.
Misali, kwamfuta ya kawo 720, 720 ya kawo. Bari mu tabbatar da haka. Idan muna so mu nemo factorial ɗin 6, zai zama 6 times 5 times 4, 3, 2, 1, har sai ya je 1, dai ta sauka da da. So yanzu 6 times 5 30 ne, 30 times 4, 30 sau 4 120, 120 sau 3 360, 360 sau 2 720. Kun ga ya lissafi daidai. To idan muna so ya nemo mana wannan formular mu na nan, wannan formula, kar ka manta formular shine n factorial, a nemo abin da yake nan. To yanzu misali a ce ga sunan, bari in zo mu yi a nan. Mu ɗauka mu ce int p, p ɗinmu shine equal to 5, int r kuma shine 2 ɗin. Dama ba ku manta ba, ɗazu na rubuta formulan ai, na ce formulan n combination r ne, wanda muka ce ya zama 5 permutation nake so na ce n permutation r ya zama 5 permutation 2. So yanzu a nan kun ga nan p ɗinka 5 ne, r ɗinka kuma 2 ne. Idan kana so ka yi lissafin nan, ba sai ka koma ka sake halittan wani function wanda zai nemo maka wannan ba, a'a, ba haka ba ne chairman. Kawai ka zo ka ɗauko wannan function ɗinka da ka taɓa haɗawa ka sake amfani da shi. So yanzu a nan idan ka zo sai ka ce cout, cout, sai ka sa fact, sai ka buɗe bracket. Idan ka buɗe bracket a nan, n ɗinka shine 5, shine p kenan. Yanzu bari sa p a nan. Yanzu na sa p, p shine wannan, p shine 5 a nan wajen. Yanzu computer zai nemo factorial ɗin wannan, tunda dama formulan ai haka ya ce. Formulan ya ce n factorial ne all over open bracket n minus r duka in ka rufe factorial. So yanzu computer zai yi amfani da wannan hikiman n factorial sai ya nemo p factorial a nan. Idan ya nemo p factorial, ba a gama ba fa, sai in ce masa divide by, amsan da ka samu ka yi dividing nashi by. Sai yanzu in ce masa, sai in sake kiran sunan function ɗin fact open bracket, sai in ce p minus r, p minus r, sai in rufe bracket. So yanzu a nan wajen computer zai nemo mana combination ɗin wa'innan lambobin. Idan muka yi compiling na program ɗinmu, computer ya kawo amsan 20 ne. Ban yi break line ba ne, bari in je in yi break line ku kalla me zai faru. Idan na sa break line wannan na farkon, in an gama nuna shi, computer ka karya layi, kar ka haɗa mana rubutu da ya jagwalgwale da yawa. So 20 zai kawo, bari ku kalla. Kun ga 20 ya kawo, ya ce wai amsan 20 ne. Bari mu tabbatar da gaske amsan 20 ne ko kuma program ɗin kawai ya ɗan raina mana wayo ne. So yanzu a nan in muna so mu tabbatar, bari mu zo mu yi shi a comment. 5 permutation 2 mun ce daidai yake da kai amfani da formula n factorial all over open bracket n minus r factorial, wanda zai zama n factorial ɗinka shine 5 factorial divide by n minus r kuma a cikin bracket shine 5 minus 2 duka da factorial, wanda zai zama n factorial shine 5 times 4 times 3 times 2 times 1, ya haka dai chairman, times 1. Sai mu ce divide by nan kuma 5 minus 2 ɗin nan 3 ne, zai zama 3 factorial kenan. 3 factorial kuma shine 3 times 2 times 1. Idan ka fahimci lissafi, in ka fahimci maths, in kana da nambobi irin haka a ƙasa, 3 times 2 times 1 za su kashe wannan 3 times 2 times 1 na ƙasan. So shi kenan fa, an gama aikin nan. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka mana liking. In karonka na farko da ka zo, ka yi subscribing a channel ɗinmu, kuma ka danna alaman ƙararrawa ta yadda muka sake sa bidiyo, YouTube za su ce maka mun sa bidiyo. Mun gode.